Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da ke tattaunawa da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Batutuwan da za mu tattauna, wasu manyan arewacin ƙasar nan su 10 da suka haɗa da Farfesa Attahiru Jega da Farfesa Ibrahim Gambari da Dr. Usman Bagaje sun gargaɗi mahukunta a game da halin taɓarɓarewar rashin tsaro da karan tsaye kan al'amuran zaɓe da kuma gurgunta ginshiƙan demokaradiyya. A cikin wata takarda da suka sanya wa hannu mai taken bayani akan halin da ƙasa take ciki, sun bayyana cewa ƙasar nan na cikin mawuyacin hali, inda ƙalubale barkatai ke barazana ga zaman lafiyarta. Sun kuma nuna damuwarsu ta yadda ɓangaren zartaswa ya yi wa tanadin kundin tsarin mulki na baiwa matakan gwamnati cin gashin kai karan tsaye ta hanyar mamaye damammakin majalisu da ɓangaren shari'a. Sanarwar ta kuma jawo hankalin gwamnatin tarayya ta haɗa kai da ƙasashen yankin Sahel da su haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS domin tunkarar matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Wane sharhi manazarta za su yi a game da wannan jan hankali da waɗannan masu faɗa a arewa suka yi? Za mu ji daga bakinsu. Majalisar Dattawan Najeriya ta fara nazarin gyaran kundin tsarin mulki da ke neman a maye gurbin tsarin wa'adi biyu na shekara huɗu-huɗu da wa'adi guda na shekara 6 ga shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Rahotanni sun nuna cewa za a ci gaba da duba ƙudurin ne bayan kammala zaɓukan shekarar 2027. Masu goyon bayan ƙudurin na ganin cewa tsarin wa'adi guda ɗaya zai rage yawan siyasar neman tazarce, ya ba wa shugabanni damar mayar da hankali kan ayyukan ci gaba tare da rage kashe kuɗaɗen da ake yi wajen gudanar da zaɓe akai-akai. Sai dai masu suka na cewa sauyin na iya haifar da muhawara mai zafi a faɗin ƙasar, musamman ganin cewa zai buƙaci amincewar majalisar tarayya da kuma mafi yawan majalisun dokokin jihohi kafin ya zama doka. Ko me masana za su faɗa a game da wannan batu? Za mu ji daga bakinsu. Gwamnonin jihohin Arewa maso yamma sun ƙaddamar da wani sabon shiri domin rage talauci da bunƙasa rayuwar al'umman yankin, musamman mata, yara da sauran masu ƙaramin ƙarfi. Sun bayyana haka ne a wani taron tattaunawa da aka gudanar a Kano, wanda ya haɗa da ƙwararru, ƙungiyoyin raya ƙasa da wakilan jihohin Arewa maso yamma bakwai. Taron ya mayar da hankali ne kan samar da hanyoyin rage talauci ta hanyar faɗaɗa shirye-shiryen tallafin jin ƙai, samar da damammakin tattalin arziki da kuma nemo sabbin hanyoyin samun kuɗaɗen gudanar da ayyukan raya al'umma. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa bai kamata a ɗauki tallafi da ake bayarwa a matsayin taimako kawai ba, illa a matsayin wata muhimmiyar hanya ta bunƙasa jari ga mutane, ƙarfafa zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki. A nata ɓangaren, mataimakiyar daraktan UNICEF a Najeriya, Dr. Rona Khan, ta ce har yanzu yankin Arewa maso yamma na fuskantar manyan ƙalubale da suka haɗa da rashin abinci mai gina jiki, yawan mace-macen mata masu juna biyu da kuma ƙarancin samun ayyukan lafiya da kuma ilimi. Ko a iya cewa jihohin Arewa sun fara farkawa domin lalubo zaren warware wasu matsaloli da yankin ke fuskanta? Za mu ji daga bakin manazarta. Malaman da za mu tattauna da su akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. To, bari in soma da kai a Dr. Sama'ila Balarabe, ya kake kallon wannan sanarwa da fitattun 'yan arewa suka fitar kan halin da yankin arewa maso yamma yake ciki?
To, lalle kam na ga wannan sanarwa da waɗannan manyan mutane na arewa suka taru, suka yi tunani, suka fito da wasu manya-manyan matsaloli da yankin ke fuskanta, sannan suka sanya hannu kuma suka sa a buga a kafafen yaɗa labarai domin shugabanni su gani. Irin wannan abu shine kullum kira cewa arewa yanki ne wanda Allah ya albarkace ta da manyan-manyan mutane wanda suke haziƙai da ilimi da gogewa da mulki da iya siyasa. Amma sai su ja baya, su ƙi maganganu ko kuma su ƙi ɗaukar wasu matakai wanda zai sanya shugabanni a sama su ɗauki matakai na canza halin da arewa take ciki. To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan sanarwa da suka bayar. Ko ba komi, yanzu aƙalla an ce an fara motsawa. Sanin kowa ne ya san irin yankin da arewa ke ciki, halin da yake ciki yanzu, abin da sai a ce yayi muni, Abdulrashidu. Kasancewa yanda musamman al'amuran siyasa suka ɓarɓare da tsaro. Wannan sanarwa ta bayyana misalin musamman yadda ake yi ma kundin tsarin mulki karan tsaye, na yadda 'yan siyasa suke takawa inda babu gaba. Suna hana sassan gwamnati kamar wanda ake kira da su masu turwa, masu iko kenan wurin, suna hana masu yin shari'a, wata ka su 'yan majalisu da kuma alƙalai yin aiki yadda doka ta ba da, wanda ake cewa separation of powers. Kasan kowane mataki yana da irin ƙarfin shi da abin da ya kamata ya yi. To, amma sun lura cewa yanzu Najeriya abin ba haka ba ne ba. Manya-manya jami'ai masu fiye da gwamnati suke mamaye komi, su hana su waɗannan su yi aikin su. Misali, in ka ɗauki majalisa nan, mun sha yin shigan majalisa cewa duk abin da ɓangaren zartawa ke so da an ji majalisa sai a ce eh, kawai an yi da ba wani abin nan, saboda ana ganin cewa sun sa cikin ajihunsu, akwai buƙatun da ake sa musu na kuɗaɗe da wasu abubuwa kila na biyan buƙatunsu. To, duk abin da aka za su yi da wani kuma ba haka ba ne ba. A yi majalisa ne domin ta sanya ido, ta tabbata cewa duk abin da aka zo aka sanya a cikin kasafin kuɗi, aka yi appropriation, to su tabbata cewa an bi shi kafa da kafa, sau da kafa, an ji an aiwatar shi yadda ya kamata. Amma ga dukkan alamun su kuma abin da ake ce mara stamp, wanda kawai bugawa ake yi, ce yes, an ji shugaban kasa ka abu, a ce shi kenan wurin, ba alaƙar cewa wannan abu mai wani menene alfanun shi a ƙasa, ko kuma menene illar shi, ko kuma wani irin gudunmawa zai ba da wurin kawo sauƙi a rayuwa. Misali, amma a shiru a sanin kowa ne cewa yadda 'yan Najeriya suke kokawa irin da ake ciwo bashi Najeriya. An waye gari an shugaban kasa ya tunani da ciwo bashi, to da an kai abin da ya kamata a ɗauki lokaci a zo a tattauna, a yi debate, wata muhawara kenan wurin, a tabbata cewa wannan an duba abin da daga farko har ƙarshe, a ga amfanin shi, a ga rashin amfanin shi kafin a amince da shi. Amma saboda gaggawa da rashin iya aiki da kuma tsoron su masu zartarwa, zaka tarar cewa cikin kwana ɗaya, kwana biyu an yi mai karatu na ɗaya, na biyu, na uku, ba tare da wani scrutiny ba ko bincike, an ce wannan abu an zo an fasa, ya zama doka. Ka kenan wurin ba
Shin, dakta, wannan gargaɗi ya zo akan lokaci ko kuwa an makara?
Ba a makara a shi da ai yanzu farawa ce ya kamata a yi. A inda dama ina so in zo wurin su kuma a ɓangaren su kamar su alƙalai da suka yi magana cewa su kansu za ka tarar cewa akwai hoto ne. Misali, ka ɗauki harkar siyasa da ƙararraki da ake yi, za ka tarar cewa musamman shugabanni wanda suke da madafun iko, an kai ƙara kullum suke da galaba. Matakan na shari'a ne ko kuma matakan wanda ya shafi a irin zaɓe da aka yi da na cikin gida ne, primary ko abin da kusan dai kamar jam'iyya mai mulki take da galaba. Saboda aikin da ya kamata su yi ba su da wannan adalci na justice da ake cewa alƙalai ba su da shi, sun sanya su a jihu. To, abin shi daga baɗin kallon magana, kamar yadda ka tambaye ni, wata ba a makara ba. A wannan mutane muna yaba musu, mun majina musu, Allah sanya su da zuciya ɗaya, kuma Allah sanya su samu ƙwarin gwiwa su ƙara ɗauka abin nan a yi wuce inda ya kamata ya kai. Abu na farko a shi na so a ce kuma wanda suka yi wannan aka ɗauki shi aka yayata a gidajen yaɗa labarai, rediyo, talabijin da kafin sada zumunta na zamani, su ɗauki shi tsungudugum su je su kai shi a majalisa. Sai a majalisa na arewa suna ganin cewa wannan lokaci yayi za su zo su yi magana da murya ɗaya, ko kuma su ba dattawa ba ne, ba dattawan arewa suka kiransu, a'a, na mun kira su wasu masu kishin arewa, ce to sun zo kuma su zo ko su je su kai wani abu da private bill, wace ka su je su kai wani kuduri wanda nasu ne na kansu, suna son a sanya shi a cikin doka, a tabbata cewa an ɗauki duk matakan da ya kamata ɗauka waɗannan matsaloli suka fito suke fuskanta arewa, to su tabbata cewa an ɗauki matakan da ya kamata, doka za a yi, a kuɗi za a ware, shi taimako za a ba da, an kalli yankin arewa, duk da cewa akwai hukumomi za ka tambaye irin su North Development Commission, akwai jihohi, to amma akwai inda ake da wata buƙatar cewa An ɗauki wasu matakai a matsayin gwamnatin tarayya, musamman harkar tsaro. In ka ɗauki harkar tsaron nan, kamar nake magana kullum, gwamnatin tarayya
Nan nake so in taho in ce sun yi magana akan matsalar rashin tsaro da yankin ke fama da shi. Shin kuma kuna ganin a matsalar rashin tsaron ya kai wani mataki mai haɗari?
Ya wuce matakin. Bacin sun yi wannan takarda suka ba da, kuma ɗazun nan na ga cewa ita kanta ƙungiyar dattawan Arewa ita ma ko saboda wannan su ma sun ba da nasu
Sun fitar ba.
bayanin bayan taro, suna kira su ce sai a saya masa ma dokar ta ɓaci, a sa dokar ta ɓaci a harkar tsaro. Yanzu zaka tsaron abu da ya fa wuce Najeriya, ya wuce Arewa kaɗai, ya koma duka sanin baki ɗaya. Da ana batun kama mutane wa kidnapping ko a arewacin Najeriya, arewa maso yamma, yanzu ya koma arewa maso kudu, arewa da kudu maso gabas da makamantansu. Ana batun Boko Haram, dama suna can wurin suna fama da su mansu, ana kidnapping. Ka kenan haka tsaro ta wuce matakin da ke wuce ta gano Najeriya. Kenan ya zama yana da muhimmanci a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka na duk abin da ya kamata yi, saboda su dattawan arewa sun ce ya kamata a aiwatar da dokar ta ɓaci wadda za a ɗauki wani mataki na gaske na gaske gaske. In mai laifi ne a kama shi a hukunta shi, idan ake zargi ne ana ganin cewa shi ke ba da goyon baya ko suke sponsoring ko suke biyan kuɗi ko suke financing, a kamo su, a bayyana su, a hukunta su, a ɗauki matakai wanda za su hana a zuwa ana kai maki da 'yan ta'adda ko makamai ko abinci ko magani ko wani abu da suke buƙata. Duk wannan yana da muhimmanci. So Abubakar Abshi da abu na gaba, banda su 'yan majalisa, su wannan wanda suka yi takardun nan su 10, su kuma na so a ce su ma har yanzu kasa a gwiwa su ɗauki wannan takarda da bayanai su ce suna so su je shugaban ƙasa. Duk da an cewa shugaban ƙasa bai ganuwa, su ce suna so su gani, kuma su da 'yan jarida su gaya ma 'yan jarida, 'yan jarida su gaya mana 'yan Najeriya cewa muna so mu ga shugaban ƙasa. Su ba hanyoyin da ake bi, sun je shugaban ƙasa, su je su ba shi takarda a rubuce: "Shugaban ƙasa, mun kawo koken mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, muna ganin yankin ya shiga wani hali na talauci, na rashin ilimi, na rashin buƙatar biyan buƙatar rayuwa da makamantansu. Ga muna ganin kasan su, amma mun zo a matsayin muna magana da murya ɗaya. Muna so a matsayin shugaban ƙasa, wanda uba ne na ƙasa, duk abin da ya dace ka ɗauka makalla dan a samu sauƙi a yankin arewa." Wannan zai ƙara ba da gudunmuwa, ba wai a tsaya nan ba, farawa aka yi ba haka. Wannan sai kuma ya kamata a samu goyon baya musamman na ƙungiyoyin sa kai, civil society, su mara musu baya, su ma suna ba da gudunmawa su wurin tabbatar da ingancin rayuwa da kuma ingancin mulki. Baccin su kuma a samu goyon baya musamman na ire-iren 'yan jarida, wanda duk abin da yake irin wannan yake da tasiri a rayuwar al'umma, musamman arewa, a ce an yi gaba-gaba an fito da shi, abin da muke cewa agenda, a setting agenda, wata kai zama abin da jama'a za su sani kuma su ji ana yin shi domin a kowa ya ji kuma ya fahimta domin a samu mafita. Abu shi abin da birgin cikin wannan takarda kuma har yau sun yi kira ga ita gwamnatin tarayya cewa ya kamata su ni mun sha faɗi nan cewa Najeriya ba za ta taɓa samun tsaro ba ita kaɗai. Ina ko makon da ya gabata mun yi wannan magana cewa saboda Najeriya ƙasa ce wadda aka zagaye ta, kuma tsaron nan ba ita kaɗai ke fama da shi ba. To ya zama wajibi ta haɗa kai da ƙungiyoyin nan ƙasashen Sahel, irin su Niger, irin su Burkina Faso ɗin nan, irin su Mali, wanda suke da mulkin nan na soja aka bata. Ya kamata a haɗu yanzu a ga cewa ya za a aiki tare, ko ba komai a gudu tare a tsire tare. Harkar tsaron nan an san dai.
Su ma shan suna fama da nasu.
Suna fama da nasu. Ai wata an ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. In aka gaba ɗaya aka haɗu, makamai ne muke magana ana shigo da su, tana ake shigo da su ta iyakokin ƙasar nan, za ga daga Libya, daga Mali, daga Niger ake shigo da su. To ya kamata a ce sun haɗa, an dawo an haɗa kai, an zauna teburin shawari, an yadda za a aiki tare. A da can ba an yi wannan multinational joint multinational task force wanda aka yi ƙasashen da Niger, su Cameroon, su Chadi da su Malin da duk wannan, a haɗa aiki tare domin a samu a gudu da tare a tsaye tare. Kuma sun jawo hankali, an jawo hankali cewa hatta ita ECOWAS din su ta dawo ta yi aiki tare da su. Kakkamanta an bata su, suna mulkin soja, an so a bata, Allah da ya sa dai aka ba samu wannan abin da baka gwada juna, amma ya kamata yanzu a zo a haɗe domin ruwa ne ga nan wuta ce ta zo za ta ce mu. Aka aiki tare, to ana ganin cewa za a samu mafita, musamman abin da ya shafi tsaro, ba Najeriya ba, a wannan yanki na ECOWAS, na Afirka ta Yamma da kuma su 'yan Sahel din.
Amma dakta, kuna ganin gwamnati za ta ɗauki wannan gargaɗi da muhimmancin da ya dace?
To shi ba za mu iya cewa, amma ya dace kuma ta ɗauki wannan gargaɗi ne, kamar yadda ce cewa matsalar nan ta haɗa kowa da kowa. Ko da muke koyan arewa mun san akwai talauci, quite okay, mun sani cewa a sassan duniya, a sassan Najeriya akwai talauci, amma gaskiya ba inda ya kai arewa talauci. Mun san wannan, kowa ya sani, ƙididdiga tana gwadawa. Ina ko makon 2 da wuce mun yi magana cewa an ba da rahoto cewa jihar Jigawa, ina ji Katsina ce suka fi kowa yawan yaran ba zuwa makaranta da Kano. Kaga wannan akwai wannan ƙididdigai. In ka ɗauki harkar shi kan shirin tsaron, shi hana a riƙa zuwa kasuwanni a je a yi kasuwanci a shi, duk kowa ya sani dole talauci yawa. Mutane an baro, sun baro gidajensu, su kuma yan gudun hijira, zuwa kasuwanni yau hala ba a zuwa a je kasuwa a kasuwanci. Mutane ba su iya zuwa makaranta a nemi ilimi a rashidu. Mutane yunwa ta kama sun kuma mabarata. Shi yasa Talauci da fatara suka yawa a cikin al'umma. A sassan Najeriya ana zama da wannan, amma dai nan abin ya fi zama ya fi kamari. Ko ba komai muna da yawan al'umma, Bashiru. Za ka tarar cewa a gida mai gida yana da mata uku, huɗu, yana da yaya fiye da 20 ko 30 wani wuri. Saboda haka kenan wurin duk in mutum guguwa ta so tashin hankali ba za ta kare ko ina ba sai inda ake da yawa. Amma wannan yawan namu shine ya kamata ya zama dawo cikin hayyacin mu da mu kanmu da ake mulka da shugabanninmu a matakai daban-daban, tun daga kansila da shugaban karamar hukuma da 'yan majalisar jiha da gwamnoni da wakilanmu, su ne ya kamata a zo a taru a ga waɗanne matakai ya kamata ɗauka a ɗaiɗaikunmu, a ƙungiyance, wata ka inda muke a tunkari al'amuran na abu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mutum ɗaya bai maganin shi, ko jiha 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 ba ta yi maganin wani al'amari, ba ta iya. Najeriya ta ba ta iya. Kuma abin da za a riƙa yi dole sai an ya kasance ana yi da sincerity of purpose, wata ana yi ne da wata da zuciya ɗaya, ana yi domin a kawo canji, ana yi domin a kawo da irin son zuciya da cin hanci rashawa da muka saba a ƙasar nan. Amma in ba haka a tsakanin da Allah muna zaune abin da ke bature ke cewa muna bisa time bomb, wa bisa bomb bomb muke ban ba mu wata kai ya fashe. In ya fashe ba zai ma kowa daɗi ba.
Na Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi dangane da wannan sanarwa da fitattun mutanen Arewa suka fitar akan halin da ƙasa ke ciki?
To, alhamdulillah, Abdulrashid, sun fitar da wannan sanarwa da koke da kuma matsaya akan halin da ƙasa take ciki a lokacin da ya dace, kamar yadda Sama'ila ya ce ba a makara ba. Wato amma in ka kalli takardar tasu da ko kuma bayanan abin da suka faɗa cewa Najeriya tana ciki, Abdulrashid, sai mu kalli cewa shin wai abin da suka faɗa a cikin takardar nan gaskiya ne haka Najeriya take ciki, ko kuwa akwai wani abu? In gaskiya ne haka Najeriya take ciki, to ita gwamnati tana jira ne sai wasu 'yan ƙasa sun fito sun tada ta ko sun tunatar da ita akai sannan za su ɗauki mataki? To, mu ɗauko maganar tsaro, ita ce matsala ta farko da suka fara wato kawowa a cikin wannan takarda tasu da suke ce ma Statement of the State of the Nation. So maganar tsaron nan, Abdulrashid, wato in muka ɗauke shi maga Najeriya tana cikin matsalar tsaro ko ba ta ciki, wannan magana ba magana arewa ba ne ko arewa maso yamma ko arewa maso gabas ko arewa ta tsakiya ko kudu ko ina ne, magana ce ta ƙasa gaba ɗaya. Ya kamata mu kalli halin da Najeriya ta samu kanta a al'amarin rashin tsaro. In ka ɗauko yankin gabas, that is North East kenan, wato arewa maso gabas, ga matsalar nan da ake fama da ita ta Boko Haram, kusan ita ce ta fi addabar yankin nan, tun daga jihar Maiduguri, Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Taraba, Adamawa. Waɗannan yankunan gaba ɗaya in ka iske, ɗaya daga cikin abin da yake damun su shine akwai wannan matsala ta Boko Haram da take cikin waɗannan jihohi, sannan kuma sai matsalar na ta kidnapping da banditry da yake faruwa a kai. Ba kamar in ka ɗauki jihar Adamawa da Taraba, inda abin kwanan nan ya ƙara tsamari akan yadda ake kidnapping da banditry ɗin nan. Matsalar tsaro tana nan. Ka tafi ɓangaren South East, that is ɓangaren inda wato Inyamurai suke, kudu maso gabas kenan, zaka iske wannan matsala ta IPOB, ta 'yan IPOB ɗin nan da suke har a ce a cikin ƙasa, Abdulrashid, an kai lokacin da wasu ƙungiya za ta zo su samu jihohi su ce wai suna yin sit at home, gwamnati ta sa doka su ce kar a yi, kuma sannan a bi dokar su ya zamanto ita take aiki. In ma mutum bai bi dokar su ba ya bi dokar gwamnati, to za su hukunta shi ko su ɗauki rayuwar shi ko su ƙona mashi kaya ko wani abu mai kama da haka. Kuma a ce wannan mutanen suna aiki, gwamnati tana kallo, kuma an sa masu ido. Matsalar tsaro ce. Mu tafi South South, kudu maso kudu na Najeriya. Matsalar wannan wato bunkering ɗin nan da 'yan matsalar Niger Delta, duk da an samu sauƙi wannan lokacin, amma zaka iske har yanzu ana nan ana fama da ita a wannan yankin na magana fasa bututun mai, satan mai da wasu abubuwa masu kama da haka. In ka dawo South West, shine kudu maso yamma, inda yanzu matsalar matsaran ta fi ɗauka hankali cikin satuttukan nan shine kamar abin da ya faru a jihar Oyo na sace ɗalibai, sace kanwar minista da ita da 'ya'yanta, wanda duk da an samu nasarar kwato su, a ce amma yanzu a wannan yanki kidnapping ya yi tsamari. Ka duba abin da ya faru a jihar Oyo, ka duba na maganar waɗannan 'yan makaranta, ka duba jihar, duk da Kwara ita arewa, amma dai mu ɗauka yankin Yarbawa ne, zaka iska irin satar ɗalibai da aka yi. Abin da ke da tada hankali, a yi bidiyo, mutanen nan su yi bidiyo su nuno irin yadda suke zana ɗalibai, jikinsu ya yi ruɗu-ruɗu. Ya za a kai tunanin cewa wannan ba matsalar tsaro ba ce a Najeriya? Ka dawo yankin North Central. North Central, Niger tana ciki, Kogi tana ciki, zaman yanzu Plateau tana ciki. Waɗannan yankin daga rikici na bambancin ƙabilanci, rikici na bambancin addini, rikici na Kidnapping da banditry da wani abu mai kama da haka ya addabi wannan yankin na North Central ɗin nan. Matsalar tsaro ce a Najeriya. Ka dawo North West. North West dama nan ce gidan ai. Kidnapping, banditry, tun daga ka ɗauki Katsina, Kano, ka ɗauki Kaduna, ka ɗauki Zamfara, Sokoto, Kebbi, wanda su ba ma magana kidnapping kaɗai ba, yanzu har an samu wasu sababbin wasu masu kama da Boko Haram wanda ake ce ma 'yan Lakurawa ɗin nan, sun zo suna tafiya su kashe road safety, su kashe custom, su kashe sojoji, su kashe mutanen gari, su kidnapping, su duk abin da suke. In ka dawo Zamfara da Katsina da Sokoto, su kuma kana ganin irin yadda waɗannan mutane irin su Bello Turji da sauransu na kidnapping da banditry da hana mutane su yi noma da duk wani abu mai kama da haka. Gaba ɗaya in ka zagaye Najeriya za ka iska cewa matsalar tsaro ta addabi kowane yanki. Sannan kuma Abdulrashid, ba ta ƙyale wai talakawa ba ne ba fa. Tana shafan masu hali, tana shafar talakawa, tana shafar mata, tana shafar maza, ta shafi yara ƙanana, ta shafi manya, ta shafi hatta mutane masu Ta shafi kowa da kowa.
Ta shafi kowa da kowa. Shin kana ganin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya, ƙasashen Sahel da ECOWAS zai taimaka wajen magance matsalar tsaron da Najeriya ke fama da shi?
Ai na ji daɗin yadda su kansu masu takardar da suka kawo suka ambaci cewa Najeriya matsalar tsaron da ta samu kanta a ciki tana buƙatar wato sai ta haɗa kai da waɗannan ƙasashe na makwabta domin ta yi maganinta.
Kana ganin aka yi hakan za a iya samun sauƙi?
Za a samu a ƙarshen. Mu ɗauki matsala guda ɗaya da take damun mu, shine wato border security ɗinmu, ma'ana kan iyaka, tsaro na kan iyaka. A jiya jiyan nan aka samu fa wata matsala, sojojin Kamaru, har bidiyo aka yi musu Abdulrashid, suka tsallako cikin wata local government da ke yankin Taraba State, suka shigo wai neman wasu mutane da suke saka faɗo cikin wato garuruwan Najeriya waɗanda yanki ne na Najeriya, suka yi crossing. Sun san cewa wannan ba ƙasar su bace, amma sojojin kamar suka tsallako saboda rena boda ɗinmu da aka yi. Sannan boda ɗinmu ta Najeriya nan fa, ka duba irin yanda zaka iske kwanan nan rahoto ya fito cewa kusan duk makaman da aka yi yaƙin basasa da su a Libya yanzu suna cikin Najeriya. Me ya jawo wannan? Saboda boda ɗinmu ta zama very vulnerable. Kowa ya zo zai shigo da kaya, zai shigo da makamai, a zo a ba a su faɗa hannun waɗanda ba su cancanta ba. Ga yanan ya ta'azzara rashin tsaro. Kaga kenan idan har Najeriya za ta samu wato haɗin kai daga waɗannan ƙasashe wanda take makwabtaka da su, Nijar ce, Benin Republic ce, Kamaru ɗin ce duk da ita bata cikin ECOWAS, Chad ita ma da bata cikin ECOWAS, da kuma wato waɗannan ƙasashen waɗanda suke iyaka da Nijar ɗin, wato kamar Burkina Faso da Mali da Ghana da sauransu. In har aka samu haɗin kai, to wannan haɗin kan da za a samu zai sa a cimma nasara akan al'amarin rashin tsaro. Saboda rashin tsaron nan fa, Abdulrashid, mutanen nan an san makaman nan ba Najeriya ake yin su ba. Wasu ƙasashe ake yin su, kuma shigo da su ake a cikin Najeriya. Sannan waɗannan 'yan ta'addan da suka addabi Najeriya suna da abokai da abokan aiki fa a waɗannan ƙasashen da muke magana akai. In har suna da su, to kaga su gwamnatocin suna buƙatar haɗin kan akan ya za a yi su tunkare su a saman ma wato yankin tsaro gaba ɗaya. Saboda a yanayin da muke ciki yanzu a rashin wallahi Najeriya ba ta iya samun ma kanta tsaro ita kaɗai ba tare da ta samu haɗin kai da haɗin gwiwa da waɗannan ƙasashen da take makwabtaka da su ba. Saboda sai an samu wannan haɗin kan sannan za a iya tashi gaba ɗaya a yi overcoming ɗin abin, saboda ya fi ƙarfin na mutane na yanki ɗaya ko na cikin ƙasa ɗaya.
Sanarwar ta yi magana kan gurgunta wasu ginshiƙan demokaradiyya. Ya kake kallon wannan?
Abu na biyu kenan a cikin takardar da suka yi magana, suka ce wato yanayin yanda gwamnatin tarayyar Najeriya take ma demokaradiyya yana nuna abin ba zai haifa ɗa mai ido ba kamar a yanda muka tunkari zaɓe na 2027. In ka ɗauka, ka ɗauki magana ita kanta turka-turkar da aka yi na INEC da shugabancin INEC, sai da ƙasar nan aka fito ƙarara aka nuna rashin amincewa da rashin ingancin shugaban hukumar zaɓe na Najeriya, naɗashin da aka yi, amma gwamnati ta yi biris da wannan magana, ta ci gaba da wato ƙyale shi ya zama shugaban hukumar zaɓe. Sannan na biyu, ka tuna an yi tarkatarkar wato yin rijista na jam'iyyu, wanda har a yau ɗin nan sai da kotu ta yanke hukunci ta ce a yi ma wata jam'iyya rijista wadda ita INEC ɗin ta ƙi yadda ta mata rijista, wai saboda abin logo ɗinta yana kama, wato tambarinta yana kama da na wata jam'iyya, aka ce a mata rijista. Abin da ke da kwai shine gwamnatin tarayya ana zarge-zarge sun yawa a kanta da cewa tana da hannu a rikicin jam'iyyu na adawa a Najeriya, tana da hannu a wato ƙoƙarin kawo tangarɗu akan yin adawa a lokacin zaɓen 2027. Har in irin wannan abun zai tunkari demokaradiyya A Najeriya, a matsayin Najeriya ƙasa da tafi kowace ƙasa wato yawan mutane a Afirka, ita ce democratic country a Afirka da babu kamanta, kuma ita ake tunanin wasu ƙasashen za su yi koyi da ita a tafiyar da demokaradiyya, saboda tun da demokaradiyya ta dawo a Najeriya 1999 zuwa yanzu ba mu samu tasgado ba, ba juyin mulki, ba wani abu wanda za a ce ya hana demokaradiyya ta ci gaba da tafiya. To ana tsammanin cewa waɗannan ƙasashen za su yi koyi a irin yadda Najeriya take tafiyar da demokaradiyyar ta, amma a ce kuma ana samun irin wannan tasgaɗan na wato ko kuma ƙoƙarin crushing ɗin 'yan adawa, ma'ana hana 'yan adawa su fito. Yanzu ka duba irin 'yan kame-kamen da aka riƙa yi, har yanzu irin su Malam Nasir El-Rufa'i suna can a kulle, har yanzu Malami bai gama case ɗin shi a kotu da dai irin waɗannan abubuwan. Zaka wasu jagororin adawa suna fuskantar matsala da matsi wato a ƙoƙarin wato tabbatar da demokaradiyya. To wannan yana nuna irin yadda ƙasar Najeriya ta tunkari zaɓen 2027, kuma da yadda ake yi ma demokaradiyya wato karan tsaye, wanda wannan ba zai haifa ma ita ƙasar ɗa mai ido ba wato a zaɓen da za a yi na 2027. In ka dawo magana ta uku da suka yi a Rashid, sun yi magana akan irin yadda wato ɓangaren executives, wato kamar ce ɓangaren masu mulki, masu gudanarwa, masu zartarwa, shine shugaban ƙasa da ministoci da sauransu, suka yi dominating wato tafiyar da tsarin mulki da tafiyar da mulki gaba ɗaya a administration na Najeriya.
shari'a,
Wannan separation of power ɗin da ake cewa tsakanin 'yan majalisa da masu zartarwa da wato alƙalai ko masu shari'a, judiciary ke legislative, executive and judiciary, yanda aka ce su yi aiki independently, to ya koma su ɓangaren shugaban ƙasa da mutanen shi executives su suka yi dominating komai. Zaka iske duk abin da shugaban ƙasa yake so yi a Najeriya, da ya kai majalisa already kawai majalisa za ka je an amince. In ma ka nuna kai ɗan majalisa ba za ka amince da wannan abin ba, ko kuma kana da wata tambaya ko kana da wani abu na ƙarin bayani, to ƙarshe in baka yi wasa ba, ko ka koma ana faɗa da kai, ai ya kawo lokacin za a yi suspended ɗinka, kaji an ce an yi suspended ɗin ɗan majalisa ma daga wato zama a cikin majalisai, saboda ya kawo ma gwamnati mai mulki tasgado da tangarɗa. Duk wannan matsalolin matsaloli ne waɗanda in ka kalle su dole a yi addressing ɗinsu, kuma a gaya ma duniya gaskiya, a gaya ma shugabannin Najeriya gaskiya cewa a kalle su, a kalli irin matsalar da ta damu al'umma, ba kamar matsalar ta tsaro da ta damu al'umma, wadda kusan kullum in aka wayi gari ko kuma in ka je ka zauna da mutane babu abin da suke magana akan shi sai matsalar tsaro da yadda za a samu mutane tsaro a cikin ƙasa. To ya kamata a ce wannan saƙon ba wai ya fito daga wasu tsiraru ba ne a arewa, a'a, ya fito daga kafatan mutanen Najeriya, ya fito daga kafatan shugabanni waɗanda suke kishin al'umma zuwa ga shugaban ƙasa da abokan aikin shi, cewa ga halin da Najeriya take ciki, ga abin da ya kamata a yi domin a taimaki 'yan Najeriya nan, wato a fidda su daga halin da suke ciki.
To muna godiya, Dr. Sama'ila Balarabe, ya kake kallon ƙudurin wa'adi guda ɗaya na shekara 6 ga shugaban ƙasa da kuma gwamnoni?
To shi ma wannan kaman shirin da wannan maudu'in da muka yi na farko, ni kaina na ji daɗin wannan inda suke wannan ƙudurin. A ƙarshe demokradiyya ana yi don ci gaba, amma da dukkan alamu irin bayanin da muka yanzu da demokradiyyar Najeriya baya take ci, ba ci gaba take yi ba, saboda an sa son zuciya. Wata kan ya zama na automatic ticket cewa duk wanda yake da mukami, musamman na gwamnati, shugaban kasa, in dai ya hau to shi kawai yana da automatic ticket sai ya yi second term, kuma ba haka ba ne ba. Ya kamata ka gane, ya kamata a ce akwai wani ma'auni, performance ɗinka, wanda ka irin abin da ka yi shi zai determine, shi zai sanya jama'a su da kai ko sai aka ƙarfi a sa wani. Yanzu in kana gani yanzu in za a yi zo a primary election, ba mai tsaya takarar gwamna a jiha, jihohi ba a yi, ba ma mai yi a dai jam'iyya kawai an ban mashi, is automatic. Na ɗaya kenan. Shugaban ƙasa shi ma haka ne. Ko da wannan karin na ga ai wani burin burin an kawo wani wai da ko ina ne ya samu ko abun nan, wanda dama dai mun san dai tsari ne na yan siyasa. To amma maganar gaskiya ta ce a Rashidu, in za a yi demokradiyya ta gaskiya, a yi ta gaskiya. In dai haka ne, irin wannan abin da yake yi bayan shekara 4 a kashe kuɗi kamar yadda suka yi magana, a ta za a kuɗi, a yi primary, a yi campaign, a yi zaɓe. Ina ga INEC tana buƙatar kuɗi sun kai wajen trillion ma, ina ji ba za a kashe a yi zaɓe. Kaga ɓanna ɓanna ce. Ni ina goyon baya 100% wannan magana, in suna iyawa a mai da wannan mulki din shekara 6 ko 5 ma. Kuma ai Zai fi, saboda duk wanda aka ba ma dama ya yi mulki shekara 5, gwamna ko shugaban kasa, inda gaske yake zai abin da ya kamata yi.
Kana ganin wannan tsarin zai fi?
Amma abin da ke faruwa, duk aka ba shugaban kasa mulki shekara 4, yana dama shekara 4 ya koma karo na biyu. Gwamna ma haka shekara 4, kuma yana dama ya koma shekara 4. Za ga the first 3 years ko 2 years ɗin shi na farko yana da so yake ya ga ya zai ya samu kuɗi, wanda ya samu ya gama wannan tenure ta farko ya je zaɓe na gaba, saboda da siyasar Najeriya an san da kuɗi ake yin ta. Kuma za ka ce bai mai da hankali ya aikin da ya kamata yi. Yawanci suna mai da hankali su aikin ne sun dawo second term, saboda suna nan tabbaci Cewa in sun gama tenure ta farko za su ta yi karo na biyu.
Amma shekaru 6 zai isa gwamna ko shugaban ƙasa ya aiwatar da manufofinsa?
So sai ya isa, ya isa a Bashir, ya isa ana inda suke yi. Dukiyar nan ba kake nemo ta ba, ta nan aji. Ya ka ɗauki dukiyar nan daga nan ka kawo ta nan ta ƙasa, an baka, kai gwamna ne, ga kuɗi an baka, ka je ka sa ta wurin ilimi, ka sa ta wurin kiwon lafiya, ka sa ta wurin hanyoyi, wurin aikin gona, wurin gayanin ka sanya ta. Ba abu ne mai wahala. Abin da aka rasa abu shi shine samun shugabanni masu political will, masu kishi da zuciya cewa so su yi aiki. Abu shi da ko shekara 2 aka baka za ka yi aiki shekara 2. Zan baka misali, an yi shugaban da ya shekara 1 da yan watanni, Janar Murtala Muhammad. Amma ji daga si tarihin da ya bari Najeriya, Murtala ya yi shugaban da shekara 8 wani. Saboda me? An samu shugaba mai kishi. Murtala ya ayyukan da har yanzu ana more su, ga su da yawa. An yi shugaban da duka shekara nawa? Sardauna shekara wai, shekara nawa? Bai 8 ba. Ya sun hau 1960, an kashe 1960, shekara 6. Amma tarihin Arewa bai cika sai an ce Sardauna, saboda aikin da ya ma Arewa. Zan baka wani misali, da irin makarantu namu, polytechnics, college of education da universities, ana ba shugaba VC yi shekara 4, a kara mai shekara in yayi aiki. Haka rector a polytechnic yana ba shekara 4 kuma ya kara shekara 4 in yayi aikin da ya kamata. Haka provost ko. Amma daga baya aka ce sun yawa, shekara 5 ce, wani single term tenure na shekara 5. Ka je ga da yadda ake samun aiki, kuɗin suke samu suna aikin da ya kamata. Ka san an baka rana, in dai kana da kishin kanka kuma kai shugaba ne na gari, duk wanda aka ba shugabanci to in dai sa tsaron Allah yana so ya bar tarihi, legacy wanda za a tara da shi.
Wasu na ganin a Najeriya in dai aka amince da wannan ƙudurin, wasu ƙalubale ka iya tasowa.
Ba wani ƙalubale. Mu abu shi da muke yin mu muke abin mu, kuma dama ana yin dokoki don su yi daidai bukatun al'umma, ana yin dokoki domin su yi daidai da buƙatar zamani. Inda gaske nake Abdulrashidu, ya kamata mu duba ga me matsalar demokradiyyar mu. In dai wannan shine matsalar mu ta cewa mutane shugabanni ba su aikin da ya kamata su yi, kuma kowa ya yi da kowane ɓangare ya yi, in ba sa son zuciya, ka je ma bangaranci, ka je ma kabilanci, ka je ma addini, ka je ma wata siyasa, a kalli Najeriya as a whole, a kalli Najeriya ta mai buƙata tana son ta samu sauyi na ci gaba. A Rashidu, ba wani dalili kai ko tuntuma babu yana kai wannan, kowa zai ji daɗi. Akwai masu ma raji cewa a maida ma abin ya koma karɓa karɓa karɓa. Muna da geopolitical zones guda shidda. Wasu na ganin cewa haka ne, in shi zaman lahiyar Najeriya, in shi ne mafi alheri a gare mu, to me zai hana a ce in wannan yankin yayi, wannan yake yi? To duk maslaha, inda maslaha ce an yi dan Allah, Allah zai ba da mafita.
Wasu na ganin ma tsarin zai rage kashe kuɗaɗen zaɓe.
Ya ɗaya abin da suka faɗi cewa zai rage kashe kuɗaɗen zaɓe. Ai ne misali, yanzu kaga za a yi zaɓe a mataki na biyu na Najeriya, ji kuɗin da aka kashe a primary election ba su da iyaka, baka san su ba.
Na ga EFCC ma a ɗazu ne ko jiya su ma ɗin sun ce akwai 'yan takarar gwamna da sun kashe sama da biliyan 30 a wajen firamare.
Kuma ita dokar hukumar zaɓe ita ba da dama kowane matakin zaɓe tsakanin ɗan majalisar jiha da tarayya da gwamnati da sauransu akwai iya kuɗin da aka mata aka ce ya kashe, amma ba su iya ƙididdige su ba bi ake ta sai sun sai ta sa ido ba ta hanawa. To a shi da tabbatar ma ka rubuta ka aje hasashe ya nuna cewa ba za a taɓa zaɓe kuma ba a taɓa yin zaɓe Najeriya ba wanda aka kashe maƙudan kuɗi irin za a yi 2027. Ni haka ƙasashe ya guda. Ka san dalili? Saboda gwamnatoci da matakai sama da ƙasa an tara kuɗaɗe masu yawa wanda ake ganin su a zo a zaɓe. Kaga wannan wanda kuɗaɗen inda ba zaɓen za a yi ba, duk inda mutum yake so yana da one town, dole ya ɗauko ɗin ya je maja aiki. In ma ce da aje su ba abin zai da su ya gama mulki. Shi da shi ke damun shugabanninmu. Saboda haka ni ina ba da goyon baya inda za a abin da zuciya mai kyau, su waɗannan sanatoci dan Allah da Annabi su gaggauta. Sun ce sai mun yarda Allah ya ramu rana muna raye ko ba in Allah ya sanya shi wannan Allah ba shi karo na biyu yayi, to daga wannan in za su iya din a ɗauki dama su ce ai sai majalisa ta 11, to su yi wannan din kuma 'yan ƙasa muna kiran da 'yan ƙasa a ɗauki wannan matsayin campaign a wayar da kan al'umma, malaman addini, su 'yan siyasa, 'yan jarida, makarantu sauransu, a wayar da kan al'umma muhimmancin wannan. Domin ba dalili a barshi da ƙasa mai arziki Najeriya mu zo mutum ya zo ya kare ya share shekara 8 amma ba abin da ya yi ma ƙasa.
Amma rashin sake samun damar a neman zaɓe ba zai saka wasu shugabanni su ƙi jajircewa ba?
A'a, shi zai sa su jajirce. Na gama inda shugaba sa abin da yake yi, in ya nemi mulki da ya jama'a aiki, idan ya nemi mulki da ya bar tarihi, in ya nemi mulki dan ya kawo ci gaba, to ya san cewa lokacin da aka ara mashi, ai baka sani ba Rashidu, dole ke ba rata ta yawa da yawa na yake abin nan inda hukuncin Allah madaukakin sarki da halce mu yau da ya ga mana cewa za ka rayu shekara kaza, ka san zai faru ga musulmi ko ba ko wani bai saban Allah, saboda an baka wa'adi, karkarin wa'adi, amma sai ya ban maka shi an ɓoye. To su wannan duk a san wa'adin an ba su dogon wa'adi, wa dogon wa'adi aka ba su, amma in ka da wa'adin baya abin da ke tafiya, to inda shugaba ne kirki ya san abin da zai yi, yake yanda ya san abin da yake yi, kuma yana so ya ma jama'a aiki, Ina tabbatar ma cewa zai ƙoƙari abin da cikin shekara 8 ya ga ya same cikin shekara
To amma me yasa wannan ƙuduri ke kawo cece-kuce tsakanin 'yan Najeriya?
San zuciya. Su shugabanni, musamman masu madafin iko, a ba su a kana ina shugaban kasa Obasanjo da ya gama, zai gama tenuwa ta biyu, ba so yayi ba zuwa ya zuwa ta ba shi bai ishe shi ba. Ai kamar shugabanni a Afirka din namu ba, ina Paul Biya? Paul Biya shekara 30 da abin yana mulki. Paul Biya. Ina shugaban kasa, ina Yoweri Museveni? Wanda shi karo na biyar ko shida ka zaɓe shugaban kasa. Amma shi da shugabanci ba haka ba ne. Shi shugabanci an yi so ka zo ka taka rawa ai kaɗan ka je ka bari. Bature ya ce, "You leave the space while the ovation is loud." Lokacin da kake taka rawa ana ma dariya, ana taɓa maka barin kada tun kana rawa ta kirki haka je ka rawa banza. Amma shugaban Afirka suna ce ma sit tight leaders. Aka baka shugabanci so ke sai ka mutu for life. Kuma shi ba sarki ba ne ba. Shugabanci na tsarin demokradiyya. Ka gane, a zo abin ke faruwa ma abin takaici ma, ai so suke ma in sun gama su dora ayayensu. Ba shi shekara 8 sun to tun constitution ya ce za mu tafi, bari mu dora ayayenmu. A Afirka ana wannan. Ina wannan na Congo, a Congo, Kabila zo kashi aka yi.
Laurent Kabila.
Laurent Kabila, amma ka ganin shi ne.
Ila cancanta ne yasa ya kawo
In ka je Chadi, wannan wanda aka kashe, Idris Deby, yanzu shi ke musamman.
Idris Deby.
To wannan ma yana zuwa gare mu, amma aka ba dama shugabancin na za a yi samun dama in an samu shugaba mara kirki, ila next time za a samu shugaba na kirki. Kaga lokacin ya karanta kenan wurin, amma a ba shekara 8 a Bashir wani zo an ba bai da kirki, shekara 8 zai bata, shekara 16 ba wasa bace ba.
Na to muna godiya, Dakta. Dakta Bashir Ibrahim Kofi, ya kake kallon wannan ƙuduri na wa'adi ɗaya na shekara 6 ga gwamnoni da kuma shugaban ƙasa?
To Abdulrashid, ka san duk lokacin da irin waɗannan ƙudurorin suka zo, farko abin da zaka fara yi shine ka yi addu'a da fatan cewa Allah ya sa masu tsallake karatuttukan ha aiwatar da su. Najeriya muke, ai mu 'yan Najeriya ne, mu duk mun san yadda Najeriya take tafiya. Za a zo maka da policy mai kyau da tsari mai kyau na ci gaban ƙasa, na wani abu da zai kawo ma ƙasa canji da ci gaba, amma ƙarshe dai sai ka ga ai sai ai barin barin shikenan a wuce wurin. Amma zan gaya maka gaskiya, wannan tsarin tsari ne mai kyau. Allah ya sanya idan an tashi yin wannan ƙudurin da passing ɗin shi a haɗa da dokan nan ta 'yan majalisa da ba ta da limit. House of Reps da Senate. Ya kamata yanzu ita ma ta dawo a sa mata limit, cewa ba shugaban kasa ba, da shugaban kasa da gwamna da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisa na jihohi da abin nan sanatoci na dattawa, duka ya zamanto one term za su riƙa yi shekara 5. Wannan shekara 5 ɗin, abu shi tsayin gaya maka. Ka je ka bincika tarihi da munan da masu sauraro gaba ɗaya. Mu je mu bincika tarihi, duk inda wani shugaba tun kahin a yi ƙasashe, shugaba na al'umma, duk wanda ka ga wato legacy ɗin shi ya yi suna a duniya har an yi rubutun littafi a kan shi, ana faɗan wato abubuwa, ana tunawa da shi, ko a koya shi a aji, ko kuma ana ba da labarin shi a matsayin jajirtaccen shugaba wanda ya samu ɗaukaka, ka iske cewa bai daɗe akan mulki ba. Ƙananan shekaru ya samu akan mulki ya aiwatar da abin da wallahi waɗanda za su shekara 10, 20, 30 suna mulki ba su yi waɗannan abun ba. So ba na son in riƙa kawo maka sunaye ina baka misalai. Amma duk wanda ya san wannan ya je ya binciki wannan, akwai su 'yan kaɗan abin akwai su kai zaka iska shekaru kaɗan sun ishe su su yi abin da duniya za ta tuna da su.
Aka ga Najeriya ƙasa ce mai girma.
Ɗaya daga cikin abin da zan kawo. Ai ba ƙasa, akwai wanda suka ninka Najeriya ninkin ba ninkin girman ai. In magana kake ta population, akwai wanda suka ninka Najeriya biyar ko shida a population. Akwai ƙasar da ke da over 1 billion mutane. Mu nawa gare mu? Miliyan 250 gare mu. In ta magana kake ta yawan yare, akwai waɗanda suka fi Najeriya yawan yare. In ta faɗin ƙasa kake magana, akwai wanda suka ninka mu. Najeriya state ɗaya ce a America ai. In wannan ka ɗauko, to ba maganar yawa ba ce, maganar zuciya. Shugaban mai zuciyar mai yin ɗaya zan baka misali da shi a Afirka, ɗaya kaɗai a Afirka, shine Thomas Sankara. Thomas Sankara na Burkina Faso, wanda ya canja ma Burkina Faso suna daga Upper Volta ta koma Burkina Faso, wanda da ya tashi kawai ya kalli 'yan ƙasar Burkina Faso ma, abin da ya fara cewa shine ka ba wanda zai, in dai kai ma'aikacin gwamnati ne, ba wanda zai ƙara sa sutura da aka yi da audugar waje, ƙasar waje, sai auduga ta gida ta Burkina Faso, wanda textile ɗin Burkina Faso suka yi. Ya sai da duka jiragen gwamnati, ya ce duk inda za a tafi kowa ya riƙa hawan economy class, a kawo jirgi. Da ya tashi planting kawai Abin nan ya sunan shi, dashe na ice, sai da aka yi dashe sama da ice miliyan 3 a lokacin shi. Vaccination za a yi ma yara na lafiya, sai da aka yi ma yaro miliyan 2.500. Kai ya canje-canjen da ya kawo cikin ɗan ƙaramin lokaci aka zo, amma da Turawa suka ga cewa wannan matsala zai zama masu, dandana aka kauda shi. Ka ɗauko, Allah ya ji kanshi, Janar Muhammadu Buhari. Shekara 2 akan mulki, ko da yake na ce ɗaya zan baka misali Afirka da ƙara ma da na a Najeriya.
Ƙara ɗaya, Dakta.
Duka shekara 2 da ya akan mulki, har Buhari ya dawo mulki, ɗaya daga cikin abin da ya sa aka zaɓe shi karo na biyu da ya dawo a matsayin shi na Malam Muhammadu Buhari civilian, shine legacy ɗin abin da ya yi cikin shekara 2 da ya na mulki. Aka yi mai kyakkyawan zaton zai zo ya ci gaba da irin su. Abin da ke da kwai shine ba magana ba ne ta ka shekara 8. Yanzu Abdulrashid, da kai da ni da kai da masu sauraro dukkanin wurin, mun san waɗanda suka tafi majalisa suka shekara 8 suka dawo, kuma suna son sai an sake zaɓar su, da aka kada su a primary election ko kuma a general election gaba ɗaya, yi suka yi kamar za su zauce. Menene kai shekara 8 kana majalisa? Menene ba kai ba da zaka sake dawowa ka ƙara neman shekara 4 ka koma ka yi shi? Shekara 8 ba.
Dakta, idan zaka tuna, akwai tsohon shugaban ƙasan da ya ce bai yi tsammanin haka abubuwan Najeriya suke ba. Haka gwamnoni ma da yawa da suna campaign, zaka ji suna cewa in muka ci za mu yi kaza, sai sun shiga office sai su ga abubuwa ashe duk ba haka suke ba.
Wallahi tsan
Ina tunanin kamar suna buƙatar isasshen lokaci su fara fahimtar al'amuran kafin su fara aiwatar
Ai in son samu ne a ba su lokaci har su mutu. In son samu ne haka suke so. Amma ina tabbatar maka shekara 5, in dai al'umma ka zo yi ma aiki, ka haɗa da 'yar satar taka ma da za ka yi, ka ce amma al'umma ka sa a gaba, shekara 5 za ka yi musu aiki, ina tabbatar maka Abdulrashid, wallahi in ka shekara 5 ka sa gaskiya da Allah a gaba, kuma waɗannan mutane suka zaɓe ka yi ma aiki, ya isa ka canja rayuwar waɗanda kake wakilta. In gwamna ne kai ko shugaban ƙasa ko kuma ɗan majalisa ne, ya isa ka canja rayuwar mutanen da kake wakilta cikin shekara 5. Shekara 5 ɗin nan fa duk abin da ake yi za ka yi. Kuma mu in aka yi wannan tsarin, kaga ya fiye mana daɗi. Ka san me daɗin? To ai in tana juyawa, an shekara 5, gwamnan da yayi ba zai ƙara koma ba, shugaban ƙasan da yayi ba zai ƙara koma ba, ɗan majalisar da yayi ba zai ƙara koma ba, sanatan da yayi ba zai ƙara komawa ba, ciyaman ɗin da kansilan da yayi ba zai sake komawa ba. Idan ana wannan juyin har sai an juyo mun ga Abdulrashid yau ko Awal Shago su ma ga sun zama 'yan majalisa, saboda an yo juyin da yanzu su ma sun samu damar da za su je su ba da gudunmuwarsu, su taka rawarsu. Idan aka yi wannan zai koma, ai ba za ka watsar da wato al'ummar ka ba ne ba bayan ka yi shekara 5 ɗin. Za ka koma a cikin su, kila akwai rawar da za ka sake takawa a cikin al'umma wadda za ta kawo wannan al'ummar ci gaba. Amma inda gaske ake yi. Yanzu nan ka gan ba da misali, haka na karanta ni ma, EFCC sun ce akwai 'yan takarar gwamna a primary election suka kashe over 30 billion, biliyan 30 na naira. Biliyan 30 na naira fa, akwai wanda suka kashe ba su ci ba, akwai wanda suka kashe suka ci. Kai yanzu kai tunanin mutum ya kashe naira biliyan 30 ya takarar gwamna, kai tunanin cewa shekara farko ba zai mai da kuɗin shi ba. Sannan kuma mutum ya shekara 4, kuma kai tunanin yana kan mulki ya shekara 4, kuma all abu na evidence da wasu abubuwa da wani abu da yake, zaka ga cewa komi yana iya yi saboda ya ji daɗin mulki na shekara 4, saboda an tsare mashi ci da sha da man motar shi da abincin gidan shi da suturar shi da kuɗin jirgin sa da kuɗin kashewa da komai nasa an tsare masa, da na iyalinsa da komai, hatta kuɗin 'ya'yan makarantarsa yawanci duk ciki suke ɗiba su yi. To wanda aka tsare ma wannan shekara 4, ka gaya man yanda daɗin mulki ba zai ɗauke shi ba ya ce sai ya ƙare wata hudun. Amma in aka ce shekara 5 ne, dama an riga an sa maka limit, shekara 5 ce za ka yi, ka san abin da za ka yi. Saboda haka in dai dan al'umma za ka yi mulki, in dai za ka yi ne don ci gaban ƙasa, don gyara ta, shekara 5 ta isa kowaye akan gadon mulki ya kawo ma al'umma canji wanda zai sanya.
Wasu na ganin ma hakan zai kashe ma 'yan siyasa karsashi na abin da suke so idan
Wanda ba su da niyyar yin abin kirki kenan 'yan siyasa. Amma duk ɗan siyasar da yake da niyyar yin abin kirki, ya gyara al'umma shi, ya taimaki al'ummar da suka zaɓe shi, ya kawo musu canji, ina tabbatar maka shekara 5 ɗin nan zai yi farin ciki da ita. Kuma shekara 5 ɗin nan aka yi ta, zai sanya da zaran ya sauka to wani ne zai zo. Kaga kenan lokaci lokaci za a riƙa samun sababbin jini da kuma sababbin set na waɗanda za su canja ƙasa. In ana yin irin haka, a ce duk bayan shekara 5 sabon shugaban ƙasa, sababbin sanatoci, sababbin House of Reps, sababbin gwamnoni, ina tabbatar maka sai an samu sabuwar Najeriya kuma.
A dakta, ana ta hayya hayya, wasu suna goyon bayan wannan ƙuduri, wasu kuma suna tattar da Allah wadai da wannan ƙuduri a Najeriya.
Waɗanda suke goyon bayan wannan ƙudurin, zaka iske waɗanda suke so su kawo ci gaba ne a demokuraɗiyyar Najeriya da ci gaban Najeriya. Yanzu muka gama magana muka ce ana yi ma demokuraɗiyyar Wato zagon ƙasa ita kanta yanzu, kamar yadda wancan rahoto ya ba da na waɗannan dattawa na arewa da suka ba da takardar su, duk wanda ka ga baya goyon bayan wannan ƙudurin, to kawai yana kallon cewa ya za a yi ya dawwama shekara 8 yana mulki ne idan ya ci mulki.
Kana ganin ƙudurin zai samu amincewar majalisar dokokin jihohi?
Haka muke fata. Abin da muke fata shine ƙudurin ya tsallake dukkan wani karatu da zai sanya a yi implementing din shi, ya zamanto ya zama doka. Amma abu ne mai wahala. Ka san yadda Najeriya take. In dai shugabannin nan ba kamar 'yan siyasan nan, Abdulrashid, suka tabbatar cewa wannan dokar za ta kawo masu matsala a yadda suke tafiyar da mulkin su da yadda suke jin daɗin zama akan kujerun nan ba son sauka, to duk yadda za su yi su ga sun lankwashe ta, sun hana ta aiki, sai sun yi. Muna da misali irin wannan, Abdulrashid. Ina maganar doka ta autonomy na ƙananan hukumomi, ba su cin gashin kansu ba? Har kotu aka je aka sa hannu aka ce gwamnonin Najeriya
Gwamnoni da dama ai sun ce sun fa sun ba ƙananan hukumomi.
A baki a baki ne. A baki ne. Abin da ke da kwai, CBN ta ba da dama, ta ce kowace karamar hukuma a Najeriya ta je ta buɗe account, za a riƙa turo mata kuɗaɗenta directly a ciki, ta kashe kuɗaɗenta kuma directly. Amma ka je ka bincika duk state ɗin da ke Najeriya waɗanda suka ce suna ba ƙananan hukumomi kuɗin su yanda ya kamata, ka je ka ga suna da wato autonomy, full autonomy din na cewa waɗannan kuɗinmu ne, za mu kashe su yadda muke buƙata a kuma kowane wata.
Muna godiya, dakta, muna godiya. Masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ke zo muku daga Alfijir Rediyo Katsina, Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila Balarabe, ya kake kallon wannan sabon shiri da gwamnonin Arewa maso yamma suka kaddamar? Shin wannan na nuna cewa shugabannin yankin sun fara mayar da hankali sosai akan matsalar talauci kenan?
To muna fata Allah ya sa da gaske ake yi. Kullum muna kira, muna faɗa cewa ya kamata a samu haɗin kai tsakanin wata kai Abdulrashidu, shugabanci na zamani ya wuce ka yi shi kai kaɗai. Abin da ake cewa akwai batun integration. Kuma shi yasa ake da gwamnoni. Ai ko Najeriya da akwai gwamnonin arewa, akwai na kudu, akwai na regional integration na wannan yanki na da amfani. Saboda in ka lura da matsalolin iri ɗaya ne wannan yanki, musamman na arewa nan, arewa maso yamma, Katsina, Kano, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, kusan matsalolin iri ɗaya ne. Saboda haka abin da ya shafi Kano ya shafi Katsina, abin da ya shafi Katsina ya shafi Kaduna, Abdulrashidu. Saboda haka Katsina in ce ita za ta yi. Zan baka misali, sai magana kamar batun fatara da za a yi abin nan. To kafin wannan ka ɗauki talauci, ka dawo batun almajiranci, ba shi muke magana. Misali zan baka. Yanzu almajiranci iri ɗaya, matsala iri ɗaya ce duka wannan, ba ina ba a bara, iri ɗaya ce. Ba bara nake so in ce ba, bara nake so, bara ka san almajiranci daban, bara. To iri ɗaya ce. To ka haka yanzu kenan wurin inda gaske na ga ƙungiyoyin, na ga an kira gwamnoni da sun kira shi wani policy dialogue a Kano da wasu ƙungiyoyin ba da agaji irin su da makamantansu. Amma gaskiya ni tsoron nake a shi da ka a inda aka saba taron shan shayi, a zauna a yi turanci, a yi turanci, a tashi a rubuta communique, jawabin bayan taro, a bashi nan wurin. Kullum abin da muke faɗi, an irin wannan saboda an yi shi bila adadin, a biyo shi da mai action, aiki, a da kuma taki za a ɗauka a gashi aikace. Da ɗazun na magana, ai kaga akwai hukumomin da arewacin, musamman North Development Commission, ai akwai ta, aka yi ta. Ita ma kanta ya kamata a ce tun da aka yi ta zuwa yanzu a ce an ga wani tasirinta a jihohin nan. Kana batun tabbatar da talauci, sai magana cewa za su ga batun ba da wannan tallafi da ake, wanda social intervention, abin da mai kyau. Amma ni gaskiya a matsayina na dan Afirka kuma ɗan Najeriya mai tunani cewa mu mun saba mu je mu nemo mu kama abu, ya kamata a fito da dabaru wanda zai sa kai da kanka fidda kanka da halin ke ciki. Me dabaru ne? Shi na farko, a yi yaƙin shi tsaron nan. Dan arewa ba sun lutu ba ne ba. Dan arewa mai neman kanshi duk sana'a yana ita musu. Kaga noman nan ya fi komai muhimmanci. Mun yi magana yanzu yanzu ne cewa an hana mutanen noman arewa. Idan ka je baka iya noma ba gudu sai inda ba a rasa ba. To matakan za ɗauka, wani matakai za ɗauka, ina alaƙa da wancan ta farko da muka yi cewa a haɗu gaba ɗaya da Najeriya, sauran ƙasashe, a taru a yaƙi da rashin tsaron domin a samu kwanciyar hankali, mutane su zo su kuma.
Amma tallafin jin ƙai kaɗai zai iya rage talauci a yankin
Bai yi a tun yanzu, tun da wannan gwamnati ta zo take ba talabin kai har ta kuma arewa mata kyare gwamnati mai shinkafa. Duk abin da ya same ka, in ka targaɗe za a baka shinkafa, in ka ce za a baka shinkafa, in ka je haka mota za a baka shinkafa. Lokacin da aka kama yaran 'yan jihar Oyo dan makaranta, an kama shinkafa, iyayen suka ce ba shinkafa suke so ba, aka an so musu iyalansu. Tallafi ba shi ba ne ba, albarshi ba shi ba ne ba. Tallafi ana iya ba da shi interim measure ce, wata kan akwai wani abu na emergency na gaggawa a ba da.
Amma abin da ake so, kamar da ake cewa wannan karin magana ta 'yan China mai cewa ka koya wa mutum kamun kifi ya ka bashi kifin.
Ba ka bashi kifi ba.
So ake mutane su dawo cikin hayyacinsu.
To waɗanne irin matakai ne ya kamata a ce a ɗauka?
Shi na fara bari a samar da tsaro. Yanzu tsaro ya wadata, mutum zai iya tafiya je zai je yawo kasuwanci, ce je ƙauyuka. Ai micro economy, wata tattalin arziki na ƙasa, 'yan saide saide shi ke riƙe al'umma. Ba kowa zai kuɗi ba kamar Dangote ba, shi ba ne ba. Dan jiyar mai jarin 20,000 sai ya ci abinci, ya fi ka bashi tallafin 20,000. Ka sa masa ya tallafin 20,000 kashi zai, amma in jarin shi juyawa zai yi, saboda zai je ya juya shi. To amma da ke juyawa bai iya zuwa kasuwar da ake je ya sayo abu ya saida har ya samu riba, yana nan zaune. In ka bashi kawai abinci zai saya. Kaga an ce ba kenan aka samu tsaro, za a samu sauƙi. Abu na biyu, abu nake magana shine aikin gonan nan, ko muke ko mun so an inganta shi, sai an tabbata cewa mutane an ba su dama sun yi aiki. Ya za aikin gona? Mutane a ba su tallafi. Wannan tallafin aikin gona shi ke muhimmanci. A ba mutane taki, manoman gaskiya, a ba su iri, a ba su maganin feshi, a ba su wurin noma, abu kuma a babu kuma su riƙa noma wanda yake na kasuwanci. In kai noma za ka samu abin za ka ci, haka samu saura surplus ka je ka saida a kasuwanni. Cikin aikin gona akwai abin kiran value chain. Duk abin da ake aikin gona ya zama cewa duk wani mataki mataki ana samun ribar shi. Wani ba aikin gona zai yi ba, wani taki zai saida, wani ba aikin gona zai yi ba, wani an gama zai je so ya so harawa zai saida. Ka gane, wani hacin zai sa ya je ya saida. To kuma sai an samu da market. Aikin gona yana tare da mi kasuwa. A samu kasuwa ina manomi zai je saida kuma abin da daraja. Ai da kana gani muna da inda manomi zai saida. A da a wani lokaci ga kan tarihi an yi grains boards. In kai noma akwai middleman za a zo saya, kuma sayan wulakanci wurin saya. Shi ne aka samun dala-dala ta gyada.
Ga marketing board.
Ga marketing board. Marketing board shi aka samu grains na grains kenan wurin. Akwai cotton board, akwai cocoa board. An da marketing board a shi dala ce a Kano. In ka je dala a Hotoro za ka same ta. In ka je Niger akwai ta auduga. In ka je can yanki na Oyo ne akwai ta koko. An siya wurin manoma sun koshi, sun noma abinci. Wannan na kuɗi ne za a tattara su aje a saida, aje a kai su ƙasashen waje a saida, ƙasar kasa ta samu kuɗin shiga. Wannan yana muhimmanci. Mataki na biyu kenan. Shi ana so a yaƙi da fatara. Abdulrashid, dole sai an dawo ilimi, an ba ilimi muhimmanci. Abdulrashid, ilimin da muka sani da can baya ba shi ba ne ba yanzu, da halin da ake ciki. Ba ilimi, ba ingancin ilimi, kowa ta kan shi yake yi. To tsoron muke ji yanzu kenan wurin ya gaba za ta yi me makoma arewa, musamman idan ilimin mu yake ne ke zo. Duk wanda ya ilimi shekara 30, 40 baya, ire-iren mun san inda akwai amana a primary school, secondary school. Amma ka je makarantar mu yanzu, ka je ga wasu al'umma muke ciki, ba al'ummar da ba ta ilimi ka ba za ta iya tunani mai kyau ba, ba za ta iya ta tunani na kere-kere ba, ba za ta yi tunani na kasuwanci ba, ba za ta yi tunanin ci gaba ba. Abdulrashidu, haka nan ake producing yara amma ilimin su bai kai ba. Dole sai gwamnatin arewa su zo su haɗa kai sun yi investing kan ilimi. Ai ta wannan mata ta yi ne
Ta bayyana damuwa akan rashin abinci mai gina jiki da kuma matsalolin lafiya.
Da lafiya su kansu su abubuwan. To ai kawo wannan fatara ta kawo wannan, inda babu noma za a samu abinci. Da shi wannan yaran iyaye da ke karkara suka zama birane, ai da sun fi mu koshi. Mutumin karkara fi mu koshi saboda abinci yake ci mai da lafiya. Zai je ya miya shi da ganye ya sa gyaɗa, ta fi wannan miyar da zaka zo ka sa wani abu wanda aka kawo cikin leda, ba shi ba ne ba. To amma yanzu an waye gari sun dawo cikin birane, babu da za su yi, su ne in gudun hijira. Dole ake samu yara wanda suke da tamowa. Yana da matuƙar muhimmanci, yana da cikin ci maka. Sai shi kanshi ilimin nake magana, yanda yara sai magana cewa yanda yara ba su iya zuwa makaranta, yanda ya je kuma akwai drop out, ba su iya wucewa. Saboda abu shi ba ka gane da rayuwa ba ta inganta, ba ta samun ci gaba in dai al'umma ba ta ilimin da ya kamata ya bata ba. Yana ga cikin abin da ke damun arewa. Abu na ƙarshe, abu shi ne sai an samu haɗin kan kowa da kowa. Dole ne wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, kamar na ce ka a yi shi kan tebur a tashi a bashi, a'a, sai an samu haɗin kowa da kowa, daga iyayen yara da malaman addini da ƙungiyoyi da su 'yan siyasa da 'yan jarida, kai duk wanda ake gani yana da tsaki, sai an samu goyon bashi. Abin da ke ne sai an wayar da kan al'umma sun fahimci halin da muke ciki. Har yanzu wani bai fahimci halin da ake ciki ba. Sai an samu wani ake ce mai society reorientation, sai tunanin mu ya canza, mun koma arewa da muke so mu koma, ko za mu ci gaba da zaman mu ta arewa yanzu. Arewa da ce arewa ta kowa da kowa, kana so na ina son ka. Yanzu ba arewa.
Dakta, ta ya za a tabbatar da cewa shirye-shiryen sun kai ga talaka wanda suka fi buƙata?
Shi ne babban aiki. Shi ne sai an kawar da son zuciya da cin hanci da rashawa. Hatta tallafin da ake ba da ake kiran tallafi social intervention, nawa nawa ke zuwa ga talakan? Ai akwai masu tara tallafin. Ka kamanta lokacin da marigayi shugaba Muhammadu Buhari da ya kawo shirin Anchor Borrowers, nawa ne? Ne manoma ne.
Amma manomin gaskiya bai samu wannan tallafin ba, bai same shi ba. Wasu ka tattare suka gina gidaje, suna sayan motoci, amma da ke Allah Allah ne, ba su yi amfani abin ba. Wasu ma ana bin su an ce sun biyo. To dole idan ana so a ba tallafi ya zo ga talaka, amma tallafin za a yi sai an ji ga talakan tsakani da Allah, talaka an ba shi tallafin. Kuma shi kanshi talakan sai an ga mai abin da ya kamata ya tallafin. Kuma tallafi da ake ba da nan 20,000 zai, amma ina ganin kawai dai a ba mutum ne da ya ci abinci, amma ba shi da cikin kangin talauci ba. In an tallafi za a ba da, to abin da ya kamata, akwai wani abu da masana ilimi na ci gaba, development scholars, suka gano cewa in kana so ka hidda mutane daga kangin talauci, ka ɗauki rukunin al'umma gaba ɗayansu. Kana ɗaukar iya ƙauye ɗaya yanzu, kila ƙauye ɗaya bai wuce mutum 200, ka hidda su kangin talauci, ka ba su ruwa, ka ba su makaranta, ka zauna da su, ka gan ba samu ci gaba, ka sallame su, ka kuma wani rukunin. Amma in ka ɗauki ɗaiɗaikun al'umma kila cikin ƙauye ko kuma in ce karkara wata ke da mutum 500.
Na muna godiya.
Ka ɗauki mutum 10 ka bashi, ba kai komi ba.
Muna godiya.
Allah ya sauka.
Amin Allah. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, ya kake kallon wannan sabon shiri da gwamnonin Arewa maso yamma suka kaddamar da shi? Kana ganin cewa da gaske suke?
To, ka san kamar yadda na gama faɗi yanzu ne, policy dai ne, in aka yi shi sai a jira a ga yadda zai yi. Abu ne mai kyau aka fito da shi. Abu ne wanda ya kamata ya tallafi wato jihohin North West ɗin nan. Abin da ke da kwai abu shi shine wallahi shugabannin jihohin nan na North West, especially North West, wato arewa maso yamman nan. Wallahi tsakanin gwamnoninsu da 'yan majalisa dattawa da na tarayya, wato da 'yan majalisa na jihohi da ciyamomi, wallahi tallahi su tuna cewa za a tsaya gaban Allah kuma za su yi ma Allah bayani yadda suka yi da wannan al'umma. Wannan yankin na North West shine yanki mafi koma baya a Najeriya. Yaran da ba su zuwa makaranta, drop out, cikin mutum miliyan 18 da aka ce UNICEF ta ce akwai su, sun ce kashi 70 cikin 100 yana tsakanin Jigawa da Kano da Katsina wanda ba su zuwa makaranta. Matsalar rashin tsaro, yanzu wannan yankin na North West ya fi ko'ina matsalar rashin tsaro. Matsalar waɗanda, that is IDPs, wanda aka yi displacing daga gidajensu, ma'ana wanda suka gudu dalilin rashin tsaro daga ƙauyuka suka dawo cikin birni, ya fi yawa a wannan yanki na North West.
'Yan gudun
Talauci ya fi yawa a wannan yanki. Rashin lafiya haka ake cewa.
Wani abu ne ya kamata a ce waɗannan gwamnoni su mai da hankalinsu a kai mafi muhimmanci?
Wato abin da nake gani, wannan abin da aka yi magana na cewa wai a riƙa yin mutane, wato a basu abinci da tallafi, ba shi ya kamata ba, gina al'umma ya kamata a yi.
Tallafi.
Su 'yan siyasa da masu riƙe da madafun ikon da kuma masana, scholars, malamanmu sun san me ake nufi da gina al'umma. Yanzu bari ɗauko maka a gurguje ƙaramin misali. Yanzu ka ɗauka a ci yanzu a ce sai dai in lokaci lokaci, kwata-kwata, sai sanata ko wani House of Rep sai ya zo kawai, sai ya zo sai ya raba buhun shinkafa, sai ya raba mashina, shi ma ga loyalist ɗin shi waɗanda suke mai biyayya suke tare da shi, sai a ce wai an tallafa ma al'umma. Sai a zo ana raba naira 3,000, 5,000 5,000. A ci 'yan siyasa suke irin wannan a arewacin Najeriya, arewacin da take cikin wannan kangin talaucin saboda al'amarin tsaro da wasu abubuwa da suka dabaibaye ta. Ka ɗauki misali yanzu a ce sanata, bari ba da misali da inda muke yanzu kamar Katsina Central ɗin nan, a ce duk kwata bayan wata 4 a ce sanata na Katsina Central ya ware local government 11 da yake wakilta, ko 12 ne nake jin, 11 ne, ya ce kowace local government yana son a kawo mashi wato mutum 50 ko mutum 30 wanda za a ba naira miliyan ɗaiɗai. Kowace local government a kawo mutum 30, miliyan 30 kowace local government kenan. Local government 11 ya zo miliyan 330. A ce abin da ake so za a ba su naira miliyan ɗaiɗai a kan sana'ar su da ake so su yi modernize ɗinta, su inganta ta, ko kuma a kawo sabuwar sana'a a koya masu, a ba su jarin, a ba su shekara ɗaya, a ce so ake su zo su yi rahoton na wannan kuɗin da aka ba su. Amma ka ɗauki 20,000 kawo mutum ka ce sana'a, yunwar da ta kawo shi ma a wurin yanda ya samu yunwa da ta ishe shi ya zo an san 20,000 ɗin ka hanya koma ya kashe ta. Ka ɗauki miliyan 1 yanzu ka wato wai su me ya sanya ake ganin laifin ma gwamnoni kaɗai? Me ya sanya su waɗannan sauran 'yan siyasar su ba su iya tallafawa su kama a taimaki gwamnonin nan? Yanzu ba ƙaramin misali, a Katsina State ba na jin akwai local government ɗin da ke ansa ƙasa da naira miliyan 400 duk wata tun daga January zuwa wannan watan da muke magana akai. Local government ita ta Kurfi, ko watan April abinda tracker suka nuna, budget suka nuna a website ɗinsu, sama da naira miliyan 400 aka ansa. Duk watan duniya sai an anshi miliyan 400 da wani abu. Yanzu ka gaya man, a wata guda A ƙaramar hukuma kamar Kurfi, a ce an anshi naira miliyan 400 kamar yadda suka samu report daga federal na FAAC allocation, ka nuna aikin da aka yi na naira miliyan 400 a cikin ƙaramar hukuma. Kuma akwai waɗanda suka fi Kurfin nan fa, kamar Katsina Local Government, sama da miliyan 500 wani lokaci suke ansa. Yanzu ka ɗauka suna da ɗan majalisar jiha, suna da ɗan majalisar tarayya Kurfi da Dutsin-Ma, suna da sanata. Yanzu a ce ka gaya min wani lokaci ne wanda aka ce yau ga 'yan majalisar nan sun zo sun tara matasa, sun kawo naira miliyan ɗaya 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 sun ba su, sun ce su je su ja jari. Bayan nan sannan kuma a ce an zo an amfanar da mutane da abin da za su yi sustaining, su riƙe kansu, su zama reliable, self reliable, ma'ana a baka abin da an tallafa maka da kai da sana'arka. Da an yi magana kawai sai ka ga 'yan siyasa nan, reps ɗin nan ba kamar su, sai a zo a riƙa ɗaura muku sololi a cikin gari.
Dakta, muna godiya, muna godiya. To masu kallo da sauraro, duba da lokaci a nan za mu ɗaga wa shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube a Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.